Ya za ka yi da macen da ta ɗauki lokaci mai tsawo ba ta maka magana ba, kwatsam sai wani lokaci kawai ta yi maka magana, ko ta kira ka a waya ko ta yi maka magana ta WhatsApp, ya za ka amsa irin wannan macen? Na farko shi ne kar ka yi gaggawan wurin amsa tambayan, wurin amsa gaisuwanta. Ta yi maka magana ko ta kira ka a waya, kar ka yi gaggawa wurin ɗaukan wayanta. Kar ka yi gaggawa. Sometimes ka ɗan ba da lokaci ko kwana 1 zuwa 2 sai ka amsa wayanta. In kuma waya ne za ka amsa wayanta. Ya kike, ya garin? A lafiya ƙalau. Na ji daɗin da kika kira ni, amma sai dai ba zan yadda ba muna soyayya da mutum ya watsar da ni kuma daga baya ya dawo. Ba na entertaining irin wannan. Sai ka ce mata sai anjima. In kuma WhatsApp ne ta yi maka magana, you understand, "Salamu alaikum," you understand, ka ɗauki kwana 2 3 sai ka ce mata wa alaikum salam, sai ka yi shiru. Kar ka yi zama mai gaggawa irin ka yi missing ɗinta hankalinka ya tashi cewa a'a, wannan yau ta duba ni, kai na ji daɗin mata reply. Ka yi maza-maza ka tura lafiya ƙalau, kai na yi missing ɗinki, lafiya kin sha sani cikin damuwa na rashin kirana baki ba, na damu matuƙa. Gaskiya ina cikin tashin hankali amma yanzu hankalina ya kwanta. Wannan in ka yi haka to ba ta ma ƙara maka magana ba, za ta ce a'a, wannan yana jiran call ɗinta ne. So kar ka yi gaggawa. Shi gaggawa is something that yake kashe soyayya. Mace tana jin ta gaji da kai idan kana da gaggawa. So kar ka yadda ka yi gaggawa. Kamar yadda na gaya maka, kar ka yi gaggawan wurin reply. You understand? Kuma ka tabbatar cewa kar ka zama ka nuna mata cewa ba ka damu ba, hankalinka bai tashi ba, ka zama ba ka damu ba. You understand? Yadda ta yi maka magana, "Salamu alaikum," ka ce mata wa alaikum salam. Ka nuna cewa you are not too happy ta kira ka wai hankalinka ya tashi cewa ka kira ka, a'a, ba ka damu ba. To za ta ji tsoron maimaita irin wannan laifin nan gaba. Waton ka yi matching ɗin energy nata. Idan ka yi matching ɗin energy, idan mace tana maka abu ka yi mata the same thing, tana tsoron maimaita wannan abu. Amma in ta gane cewa za ka iya karɓan wulaƙanci ko rashin girmamawa, za ta ƙara yi maka wannan, za ta maimaita kuma za ta rabu da kai. Wannan na farko kenan. Na biyu shi ne kamar yadda na gaya maka. Na biyu, give her the medicine of her action. Ka yi mata abin da ta yi maka. You understand? Idan misali ta yi sati ne ko wata ko wata 2 ba ta maka magana ba, in kwana 2 ne ka ƙara kwana 2 a kai, in wata 1 ne ƙara wata 2. Saboda ta gane cewa wannan abun kwata-kwata ba za ka yarda da shi ba. Haka kawai ta daina ɗaukan wayanka kuma ta daina maka magana, kwatsam kawai sai ta yi maka magana. Me dalilin da ya sa ta dawo? Dalilin da ya sa ta dawo, ƙila sun samu matsala da saurayinta. Da suka samu matsala, ta dawo ba don komai ba saboda yanzu ta tuna ka saboda sun samu matsala. Idan sun daidaita za ta ƙara rabuwa da kai ta koma gun shi. Idan ka yarda da ita kenan. Idan kuma ba ka yarda da wannan action ɗin ba, to za ta ji tsoron maimaita wannan kuskuren. Kar ka zama mutumin da ake mishi abu amma baya da wani hukuncin da zai yi hukunci saboda gobe kar a sake yi mishi irin wannan abu. Idan ka zama mutum kara zube, komai aka yi maka daidai ne za ka iya karɓar shi, to ba wanda ma zai kalle ka mutum mai tsari ko mai doka ko mutumin da zai iya mu'amala da shi, kowa zai raina ka. Amma in ya zamana kana da tsari, kana da dokoki yanda kake tafiyar da rayuwanka, za ka ga kowa yana shakkan ka saboda me? An san akwai red line, idan aka bi to za ka yi hukunci a kai. To haka ma a relationship. A relationship in kana tare da ita dole ka gaya mata red lines cewa abin da ba za ka maimaita shi ba, abin da ba za ka yarda da shi ba. So for that reason za ka mata hukunci daidai da abin da ta yi saboda gobe kar ta sake irin wannan maimaita wannan abu. You understand? Kamar yadda na gaya muku, na uku shine kar ka zama too excited, kar ka zama too happy cewa ta maka magana. You understand? Sometimes you have to become unbothered cewa ta yi maka magana bai ma dame ka ba, baka san ma tana magana ba. You understand? Kuma in ta yi gaisuwa ne kawai, ya kike, ka ce mata kawai lafiya, sai ka shiru. Kar ka yi bayanin cewa a'a me yasa, kar ka yi mata ƙorafi. Na huɗu shine kar ka yi mata ƙorafin me yasa ta ɗauki lokaci ba ta kira ka ba, ta san dalili. So dalilin kawai ya zama na hukunci a action ɗinka ne, a aikace. Za ka yi mata hukunci a aikace. Shiru kawai, kai baka amsa ba, kai baka yi magana da yawa ba, ka yi shiru, to ta gane cewa fa wannan har yanzu ya san me yasa na yi, ya san me yasa na daina mishi magana. You understand? Ba zai tolerating ba. A shiru kawai. Yawan magana bai da tasiri a gun mace, amma action a aikace mace ta fi jin shi zafi, ta fi ɗaukan abun da zafi kuma za ta yi respecting ɗinka, ba za ta maimaita ba. Allah sa mu dace.
Ina da littafin yadda za ka yi hira da mace ka ba ta dariya, dokokin soyayya. Ina da yadda za ka fahimci mace. Ina da soyayyar tazara, soyayyar aure. Ina da yadda za ka gyara kurakuranka, inda za ka fahimci rayuwa, inda za ka samu kwarjini, inda za ka tare mace a hanya ka karɓi nambanta, dokokin soyayya, yadda za ka tsokani mace. Duk ina da shi. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya ma kuɗin littafin insha Allah.